Baban shi ko? Ƙwayar ce ya sha irin wannan, sai ta gaya mishi cewa ƙwayar sai ta sawwala mai wani mafarki, wani tunani. Da aka tambaye shi me yasa ya kashe baban, sai ya ce ai baban shi ya taimaka mai a rayuwa. Ya mishi kaza, ya mishi kaza, ya sa shi makaranta, ya ba shi abinci, ya yi komi. Sai ga babu abin da zai saka mahaifin shi da shi illa ya kai shi aljanna. Saboda duk wanda aka kashe aljanna zai tafi. So shi ya saka wa baban shi ya kai shi aljanna. To ƙwaya ce ta karanta mai wannan abu. Akwai wani shi ma a Facebook da gani a kudu ne, da ya sha sai ta gaya mai ɗan shi, ta gwada mai wani tsuntsu ne, dabba zai a attacking ɗin shi, ya kama ɗan ya murɗe, ya kashe yaron. Aka bar shi, aka bar yaron, sai da ƙwayan ta sakai sannan ga tsuntsun da ka kashe. Misali, inda akwai provision na wannan PowerPoint, za ku ga irin yanayin yadda mutane masu mutunci za su sha ƙwayan su ƙare cikin kwata, su ƙare cikin bola, su ƙare cikin wane ne, a wulakance, wanda su ba san sun yi wannan ba, sai sun dawo hayyacinsu za su gani. Recently akwai wanda na ji shi ma ya kashe kakannin shi ko? Ya je akan su bashi abinci babu, dan me ma zai zo ma ya tambaye su abinci babu. Kwanan nan aka yi wannan incident. Wannan kaɗan ne daga cikin fa nau'in irin wayannan abubuwan wayanda muke magana a kai kenan. Sannan akwai yanayin yana da yawa, amma saboda bayanin baki ne kada ya zama na ruɗe misali, ne maganan wayanda suke zaburar da tunani, ne maganan wayanda suke kwantar da tunani da yanayin jiki, ne maganan nau'in ƙwayoyin da suke sa sawwala wa mutum ya ga abin da babu shi. Sannan a zaman mu na 'yan Najeriya, saboda ci gaba, sai ma muka fi Turawa, ƙwayoyin duk da aka yi ba su ishe mu ba. Sai muka riƙa wasu irin haɗe-haɗe wanda zai ba mu wani caji wanda mu kanmu NDLEA ma abun ya wanke mana hadda. Shine mutum zai je ya samu masai, masai, mun san masai, salga, irin ramin nan na ina ƙauyuka ne yanzu ake yi ko bayi na inda ake a gina ƙasa a yi, sai tafi ya sa marfi ya rufe. Safiya wannan tururin yana fita zai je ya sa kan shi a wurin.
Sunana Umar Haruna Abdullahi, kwamanda na War Against Drug Abuse na Kano State. Wannan taron mun haɗa shi ne taro na shida kenan na matasanmu wanda muka ɗauka ma'aikata na WADA. Kuma mun yi ne akan su zo mu wayar da su yadda wannan aiki yake, domin yadda muke ɗaukan ma'aikata in muka samu umarni daga masu garinmu, wato dagatai da masu unguwanni, in muka samo mutane matasa, sai mu zo mu musu screening. In muka screening sannan sai mu musu bita, mu ganar da su yadda aiki yake cikin al'umma. Wato aiki mu haɗa kai na tsaro, mu gayyato jami'an tsaro da kuma uwa uba su NDLEA don su ganar da matasanmu yadda wannan aiki yake na taimaka ma al'umma a wannan gari namu na Kano State, musamman yadda mai girma gwamna a hawansa na farko ma yana hawa bai zame ko ina ba sai ya je rehabilitation center, wato Kiru kenan. Ma'ana a shirye yake da ya yaƙi wannan shaye-shaye a wannan jiha tamu mai albarka. A wannan dalili sa muka tara wannan matasa a wannan shiya namu na Gwagwarwa, Gama, Tudun Wada da Dakata da wani ɓangare na Zango, don mu wayar da su yadda wannan aiki ke a cikin al'umma. Wannan shi ne makasudin wannan zuwa namu.
To me kuke so ku cimma?
Abin da ke so mu cimma, kamar yadda ƙudurin kowace al'umma, musamman ƙudurin al'ummar Kano State baki ɗaya da shi kansa mai girma gwamna, ƙudurinmu shine mu ba da gudunmawa don mu kakkaɓe wannan ta'ada da wannan ciwo da ya samu na sha da ƙwace-ƙwacen waya da kuma sha na miyagun ƙwayoyi a wannan jiha tamu.
Me kiran ka ga al'umma?
Muna kira ga al'umma da iyaye da shugabanninmu da iyayenmu mata da maza a kowane ɓangare na unguwanni da shiya-shiya na wannan jiha tamu baki ɗaya, mu tashi mu ba da gudunmawa, mu taimaka ma gwamnati, mu taimaka ma kanmu, mu taimaka ma al'umma da cikin irin wannan ƙungiyoyi, mu ba su gudunmawa, mu ga cewa mun yaƙi wannan ta'ada ta sha da miyagun ƙwayoyi a wannan jiha tamu.
General na International Peace and Security Society. Kuma zuwa na wajen taron nan, kusan kujera biyu nake zaune a kai. A lokacin da na zo nan, kasancewar mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida a baya gari, ya dawo jiya da daddare kuma a makare, kuma ɗan uzurorin da ya cimma ya sa ba zai samu zuwa ba, sai ya sa na wakilce shi. Ina zama a matsayina na wakilin International Peace and Security Society kuma wakilin mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida.
Ya kalli wannan taro?
Eto, wato taro ne gaskiya da ya kamata a yaba wa su WADA, War Against Drug Abuse, da kuma hukumar NDLEA da sauran jami'an tsaro wajen ganin yadda suke zaburar da matasa da ilmantar da su kan yadda za su gudanar da harkokinsu. Hakika wannan zai magance abubuwa da dama a jihar Kano, saboda wato harkar ƙwayar nan ta yi illa, ta yi wa matasanmu illa matuƙa, kuma tana buƙatar jajircewa irin haka. Hakika na yaba wa War Against Drug Abuse da wannan shiri da suka yi da kuma yadda goyon baya da suke samu daga hukumar NDLEA.
Sunana Umar Abdullahi, PA ne na Permanent Secretary, Government House, Kano.
To, ya ka kalli wannan taro da aka gudana yau?
To, wannan taro hakika taro ne wanda yake babban taro wanda ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske, da kuma irin tsarin da aka gudanar da shi. Mutanen da suka yi ƙoƙarin wato shirya wannan taro sun yi abin da ya kamata sakamakon irin halin da ake ciki a wannan jiha tamu mai albarka ta matsaloli na shaye-shayen ƙwayoyi, wadda ta ga ya kamata a samar da sababbin jami'ai waɗanda aka horar da su yadda za a tunkari wannan aiki gadan-gadan. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske, kuma gwamnatin jihar Kano tana wato murna da wannan taro.
Menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
To, saƙona ga al'ummar jihar Kano shine wannan duka al'amura saboda a ceto rayuwar 'ya'yanmu da mata waɗanda aka nuna cewar mafi yawancinsu sun shiga cikin wannan matsala. Su yi ƙoƙari su ga cewar sun ba da haɗin kai, an yi dukkan abin da ya dace domin a cimma nasarar ceto waɗannan 'ya'ya namu, mata namu da 'yan uwa namu waɗanda wannan ibtila'i ya afka musu.